Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kibiyar Kishi kashi na 32 na marubuciya Maryam Annur, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Washe gari ba su koma gida ba sai da suka taya ta gyare-gyare tukunna. Bayan da bata yi ba kansu tsaya da yamma direba ya kai su, amma suka ce suna da aikin yi. Haka nan ba don taso ba ta raka su suka tafi gida. To yanzu ya za a yi tunda ya ce ba shi da shi? Baba Mariya ta faɗa tare da duban Husna da ke zaune kan kujerar tsakar gida. Yana da shi fa, kawai baya son bayarwa ne, kuma sai na cire daga jikin shi. Gaskiya dai kam, ki yi ki samu kuɗin nan da wuri don a fara aikin nan. Ai kar ki damu baba, zai ba da kuɗin nan ne. In ma bai ba da ba ni zan ɗauka. Yauwa ya albarka, na san za ki samu. Kin ga kina bani kuɗin zan kai wa malam zai fara aikin. Duk wannan taurin kan da kika ga yana miki za ki ga ya sauya. Sai yanda kika yi da shi. To amma yanzu ya zaki ki koma gidan? Bayan kin ce mishi baki da kuɗin motar zuwa, kuma yanzu ya ganki. Me zaki ce? Ɗan dariya Husna ce kafin ta ce, zan ce mishi na bi Lubna ne, ita ta biya min kuɗin motar. Amma ba zan faɗa mishi cewa tun jiya muka dawo ba. Kawai zan yi kamar yau muka dawo. Kuma ma bana tunanin yana gida yanzu. Dan ya ce min zai tafi Abuja. To ban san ko ya dawo ba. Amma kuma ya ce min wai yayi hatsari. Hatsari kuma? Iya, haka ya ce, wai yayi hatsari. Amma fa bana tunanin babban abu ne. Tunda in wani abu ne ya same shi ai za a neme ni. Kuma ma fa muryar shi bata yi kama da ta mara lafiya ba. Kawai da ya faɗa hakan ne don baya son ya bani kuɗin. Amma dai baki da hankali wallahi. To ya ma kike tunanin za a same ki bayan wayarki ma a rufe take? Ai ko da ba babban hatsari ba ne ya kamata ki shiga damuwa tunda mijinki ne. Yanzu in wani abun ya same shi fa, shi ne zai faɗa miki magana irin wannan kuma ki banzatar? To ta ya ma kike son ya baki kuɗin bayan kin nuna mishi baki damu da shi ba? Yanzu ki kira shi ki ji ya yake. Tabbas gaskiyarki ne kuma babu, to bari na gwada kiran shi. Daga haka ta ɗauki wayarta tare da dannawa lambar shi kira, sai dai kuma har kira biyar ce mishi bai ɗaga ba. Bai ɗaga kiran ba fa. To ta ya zai ɗaga bayan kin raina mishi hankali? Tashi ki koma gidanki yanzu, duk yanda ake ciki sai ki sanar da ni a waya. Daga nan kuma sai mu san abin yi dan ba za mu yi sake ba har ya je ya ga wata a waje. Ke dan haka ma yanzu zan je in koma gurin malamin nan, ba zan bari sai gobe ba kafin ki kawo ragowar kuɗin. To baba, bari na yi wanka tukunna. To ki yi sauri dai. Daga haka ta shiga banɗaki ta yi wanka shaf-shaf ta fito ta shirya. A tsakar gidan ta tarar da baba inda ta barta. To baba, ni zan wuce, sai na kira ki. In su Kausar sun dawo ki gaida mun su. To za su ji, sai na ji ki. Daga haka ta ja turoli ɗinta tare da barin gidan. Tana fita ta samu mai nafiyar ta shiga. Aisha bayan ta dawo daga rakiyar su, direct kitchen ta shiga tare da ɗora abinci. Tuwon semo ne da miyar kuɓewa wanda ya ji nama da kuma ganda, sai kuma farfesun kifi da ta san yana bala'in so. Ta soya dankali. Babu ɓata lokaci ta gama ta zuzzuba a mazubi masu kyau, ta gyara kicin ɗin tare da haɗa wanke-wanken. Lokacin da ta gama ƙarfe 5 ta yi, don haka direct ɗaki ta shiga tare da yin wanka. Ta shirya cikin jan atamfa fitar gown wanda ba ƙaramin karɓar ta yi ba. Ba wata kwalliya ce ba, foda ce sai lipstick da ta shafa a leɓen da sai kwalli da ta zizara. Amma kuma kayan sun karɓe ta, ta yi kyau sosai. Sabon hijabi ta ɗauko ta saka. Ta ɗan fesa turare ba mai yawa ba. Jakar hannunta ta ɗauka ta rataya ta fito daga ɗakin. Kicin ta nufa ta ɗauko abincin. Tana fitowa mai gadi ne ya ɗaukar mata a cikin basket ɗin. Ta buɗe mota ya sa mata. Hamza direba ne ya zo, shi ma yana faɗin ina yini Hajiya. Lafiya ƙalau Hamza, ya su mama, kana jin labarin su kuwa? Alhamdulillah suke. Masha Allah. Ɗan bani mukullin mota don Allah. To Hajiya. Daga haka ya saka ne cikin aljihu tare da miƙa mata mukullin. A'a Hamza, ban ce ka bani duka ba, Kawai ka bani ɗaya, zan je asibiti ne wurin Alhaji. Ki yi haƙuri, dama ina shirin in kawo miki su in na gama. A Hamza, ai ba ni na baka su ba, don haka ka jira in ya dawo sai ka maida mashi da su. Amma ni yanzu ba ni ɗaya, zan fita kar dare yayi. To Hajiya, amma da kin karɓa, dama ɗaya motar ce ta samu matsala na kai ta gyara, sai kuma biyun ya bar su. Ya bar su kowa ya Hajiya ƙarama za ta je unguwa, amma tunda kin dawo sai ki karɓa. Ya ƙare magana cikin girmamawa. To Hamza, tunda ka ce haka sai ka bani makullin mota Alhaji. Da tawa ɗayar kuma sai ka bar ta in za ka yi wani aikin. To shikenan, Allah ya ba Alhaji lafiya. Amma don Allah ka daina kirana da Hajiyan nan. Na sha faɗa maka sunana Aisha. Ka kira ni da Aisha. To Anty Aisha, ga makullin. Ga makullin. Ya saka hannu a aljihun shi tare da miƙa mata. Karɓa tai tana yauwa, na gode. Daga haka mai gadi ya buɗe mata gate ɗin ta fice daga gidan. Husna da take ɗakinta tana gyara kayanta a wardrobe ta ji ƙarar fitar mota wanda ya sa ta ajiye kayan tare da fita waje domin a tunaninta Aliyu ne. Sai dai ko da ta fito motar ta riga ta fice. Bata san yana nan ba, ta ɗauka baya garin ma gabaki ɗaya. Duba da irin yadda ta sami gidan yadda ta tafi ta bar shi. Haka ta zo ta same shi. Ko ina a wargaje, ta wanke wanken da ta bari kafin tafiyar ta yana nan har ya fara tsutsa sakamakon raguwa abincin da ke ciki. To amma in har yana gidan, me yasa bata gan shi ba? To ko dai shi ma ya dawo daga Abuja, tunda dama ya ce sai bayan kwana 2 zai dawo. To ƙila shi ma yau ya dawo. Da tunanin haka ta juya da nufin koma ciki, amma sai ta hangi Hamza da ke ba flowers ruwa. Sai da ta yi mishi kallon sama da ƙasa sannan ta ja dogon tsaki. "Kai Hamza, zo nan," ta faɗa cikin tsantsar rashin tarbiyya. Ganin bai ji ba ne ya sa ta ƙara jan tsaki tare da cewa, "Ɗan wahala sai jiji da kai." Hamza, ta ƙara kiran sunan shi tare da zuwa wurinsa. "Wai baka ji ina kwala maka kira ba ne amma kai banza da ni?" Hamza da ya gama waya kenan ya juya gare ta tare da cewa, "Ina waya ne shi yasa, kuma ma ni ban ji ki ba." Ya ƙare magana cikin haɗa fuska. Dan shi dama tun fil azal baya son yarinyar nan tun kafin ma ta auri ogan shi, saboda rashin kunyarta da kuma kallon kaskanci da take wa mutane. Har za ta gaya mishi baƙar magana kamar yadda ta saba, amma ganin yadda ya haɗe fuskar shi kamar wanda bai taɓa yin dariya ba, ya sa ta ɗan jin shakkar shi. "Na ji ƙarar mota. Alhaji ne ya fita yanzu?" Alhaji kuma? Alhaji ai yana asibiti, ba a sallame shi ba tukunna. Me? Yana asibiti kuma? Tun yaushe yake asibitin, ko me ya faru da shi haka? Alhaji ya yi hatsarin mota cikin hanyar shi ta tafiya? Ki ce baki sani ba? To yanzu haka yana asibiti, ba a sallame shi ba. Ɗan shiru ta yi tare da tunanin ashe da gaske ne ba shi da lafiya. To amma in shi yana asibiti, wa ya fita yanzu? To amma kamar na ji ƙarar mota yanzu da nake ciki. To wa ya fita ne? Hajiya ce. Hajiya kuma? Iya Hajiya, ya ba ta amsa cikin ƙosawa da tambayoyinta. To me yasa bata shiga ciki ba? Ta koma, ko dai ta ɗauka ban dawo ba ne? Ta faɗa don ita gabaki ɗaya tunaninta Hajiya mahaifiyar Aliyu ce ta zo. Ba Hajiya mahaifiyar Alhaji ba, Hajiya babba mata Alhaji. Me ka ce? Dama yana da mata bayan ni ban sani ba? Aisha nake nufi, uwar gidan Alhaji. Daga haka ya ajiye pipe ɗin ruwan da ke hannun shi ya nufi ɗakin shi da aka bashi a cikin gidan. Wasu na saboda ruɗewa daskarewa ta wurin ba tare da sanin abin yi ba. Saboda maganar ta bige ta har bata san lokacin da ya bar wurin ba. Sai da ta ɗauki minti 3 kafin ta dawo hayyacinta. Za ta ƙara magana ne ta ga wayan babu Hamza. Har za ta kwala mishi kira sai idonta ya kai ɓangaren Aisha da ya sha sabon fenti sai ƙyalli yake. Nan zuciyarta ta fara yarda da abin da Hamza ya faɗa mata. Dan a gaskiya bata yarda da abin da ya ce ba, duk da a can ƙasan zuciyarta tana mai tantama akan hakan. Amma ganin sabon fenti da kuma yadda ko'ina na wurin tsaf-tsaf babu datti ko ɗaya ya sa ta fara yarda da maganarsa. Nan da nan ta fara gumi, zuciyarta sai bugawa take. Addu'a take Allah ya sa ba haka ba ne.
Allah ya sa ba Aisha ba ce ta dawo. Don kuwa idan Aisha ce ta dawo, ta sani kashinta ya bushe. Tunanin yadda asirinta zai tonu da kuma abin da Aliyu zai iya mata ne ya faɗo mata. Da sauri ta kauda tunanin tare da nufar ɓangarenta da sauri domin ganin ma idonta, don an ce gani ya kori ji. Bata tashi shiga tashin hankali ba sai da ta isa faɗin ta tarar da ƙofar a kulle, don haka glass ɗin windon ta ɗan buɗe tare da ɗan leƙa cikin falon. Ido ta zaro waje sakamakon ganin hotunan Aisha da Aliyu da ke manne a bangon falo, wato frame picture da aka manna a bangon falon. Ai da sauri ta bar wurin cikin sassarfa ta isa fat ɗinta tare da ɗaukan wayarta ta danna wa Lubna kira. Dan ji take kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta a gaban Lubna. Dan a yanzu haka ba mai iya taimakonta sai ita. Lubna na ɗagawa bata bari ta yi magana ba, ta katse ta ta hanyar cewa, "Lubna, na shiga uku. Asiri na ya tonu, komai ya lalace. Shikenan komai ya ɓaci." Ta faɗa cikin tsantsan tsoro da kuma fargaba da ta lulluɓe mata a zuciya. Ke tsaya don Allah ki kwantar da hankalinki. Me ke faruwa haka ne? Ki yi min bayani. Lubna ta faɗa daga ɗaya ɓangaren. Sai da ta ja dogon numfashi tare da saita kanta tukuna ta soma labarta mata komai da ya faru. Aisha kuwa tuƙinta take yi cikin walwala da annashuwa. Sai zabga murmushi take yi wanda ita kanta bata san na meye ba. Haka kawai take jin ta cikin farin ciki da kuma zumuɗi. Allah Allah take ta isa asibitin dan gani take kamar ma motar bata gudu. Ta ɗaya ɓangaren kuma tana da Allah ya ba mijinta lafiya ya dawo gida su zauna lafiya cikin farin ciki. Tana cikin tuƙin ne ta hango 'ya'yan itatuwa, don haka tsayar da motar ta je ta siya. Sannan ta dawo ta shiga. Tana isa asibitin ta nemi wuri ta fakin. Ta sauka tare da fito da basket ɗin abincin da kuma ledar kayan marmarin. Ta ɗauko jakarta. Ta ma manta da ɗauko sauran abubuwan da ta zo da shi saboda farin ciki. Murya Habib ta ji a bayanta yana, "Amarya, ke ce a nan?" Kai ta sauke ƙasa cikin kunya ta ce, "I, ni ce. Na same ku lafiya?" "Lafiya ƙalau, an zo duba ango kenan." ‘Yar dariya ce kafin ta ce, "I, ba dole ba, a gaskiya ne, kawo wannan na taya ki." Daga haka ya karɓi basket ɗin da ledar. "Zan iya ɗauka." "I, na sani, amma ki bari zan ɗauka. Saboda yanzu ke amarya ce kuma baƙuwar mu. Na haka ba zan bar ki da su ba. In oganki ya gani zai iya hallaka ni." Ya faɗa cikin barkwanci wanda ya sa ta dariya. "Shikenan tunda ka ce haka." Daga haka suka nufi cikin asibitin, yana gaba tana biye da shi a baya har suka iso ɓangaren. Shi ya fara tura ƙofa ya shiga kafin ita ma ta shiga da sallama a bakinta. Gabaki ɗaya suka amsa mata. Aisha har gaban Hajiya ta tsuguna ta gaishe ta kafin ta gaishe da sauran mutanen da ke cikin ɗakin. Hajiya ce da ƙanwarta, wato Bilkisu, takwarar Bilkisu, sai kuma ita Bilkisun da Zara. Can kan gado kuma Aliyu ne zaune an jingina mishi filo a bayan shi. Sai kuma Hamida da ke zaune kusa da shi. Da gani suna tattaunawa wani abun ne. Tana jin yadda idanuwansa suke kanta amma bata kalli inda yake ba saboda kunya Hajiya da take ji. Kuma matan da ta shigo idon Hajiya da Bilkisu da Baba na kanta, don haka jinta take yi a takure. Sama-sama take sa musu baki a cikin hirar tasu don har yanzu tana ganin abun wani iri. Rabon da ta zauna da su Hajiya haka ba gori ba hantara tun tana amarya. Don haka yanzu sai take jin ta a takure don bata saba ba. Ita mamaki ma hakan yake bata. Don tun lokacin auren Bilkisu take ganin 'yan canji daga wurinsu. Amma na yanzu kam ya ma sha bamban da sauran. Ganin dare na yi ne sa Hajiya fara magana komawa gida tunda dare yayi kuma ga ma Aisha ta zo. Don haka ba sai sun ci gaba da zama ba kamar yadda suka saba tun daga matar shi ta zo. Gara su koma gida su ma su huta. Duk da dama Hajiya ita ke nacewa kan zuwa kullum don gani take yaronta ba zai samu kulawar da Ita kanta ita ce za ta iya bashi ba. Shi yasa take zuwa tun safe sai dare take komawa gida. Amma yanzu da Aisha ta dawo za ta samu kwanciyar hankali da kuma tabbacin cewa ɗanta yana hannu na gari, zai samu kulawar da yake buƙata. Jin za su koma gida ne yasa Aisha tashi tare da buɗe basket ɗin ta fara ciro kulolin. Ta dubi Bilkisu da ke kusa da ita ce, "Bilkisu, abinci ne a nan, ko za ki zuba muku?" Dan dama ta yi tuwon domin Hajiyan ne, don ta san tana son tuwon fiye da shinkafa. Shi ya sa ma da ta tashi girkin sai ta yi.